Wallahi eh, Alhaji, wato ni ne na zo ai wurin Ramlatu.
Ramlatu? To, ikon Allah, ikon Allah, haka ne.
Wallahi wurin Ramlatu.
To, ikon Allah. Yawwa, yayi kyau. Alhamdulillah. To kai kuma me sunanka, kuma daga ina kake?
Alhaji, suna na Jabir.
Na'am.
Kuma ina zaune ne a unguwar Geza, ƙaramar hukumar Fantaka kenan.
Na'am. Unguwar Geza. Ah, unguwar Geza. To kai dan waya unguwar Geza?
Alhaji, babana sunan shi Alhaji Abdullahi Mai Zare.
Abdullahi Mai Zare? A a a a, ikon Allah. A'a, Abdullahi Mai Zare, Abdullahi Mai To Abdullahi Mai Zare wanda na sani ai ɗansa ɗaya ne tak a duniya. Kai ne ɗan nasa kenan ko kuwa?
Wallahi ni ne, na'am.
Allahu akbar, Allah sarki. Mahaifinka mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta mishi. Allah ya ji kansa. Ai yana da wani ɗan uwa da muke cewa Mai Jaki.
Eh, tabbas tabbas.
To babu komai an Jabir. Nan kai ma gidan ka saki jikinka. Ka fahimta ko? Yawwa, ka saki jikinka, kai ma nan gidanku ne. Daga yanzu in ka zo ka dinga shiga ciki. Ai nan inda ka tsaya yawanci nan ai baki nake saukarwa a nan. Da iyalan nawa gaba ɗaya duk suna daga can ciki suna baya. Ka fahimta? Saboda haka abin da nake so da kai yanzu, ka saki jikinka, yanzu zan sa a kai ka ciki, in ya so sai a yi maka magana da ita ku gaisa ko?
Ya nake.
Yawa. Wannan ka shiga da shi, ka samu dan Juma mai gadi ya kai shi ciki.
To shikenan.
Ka gane ko? Za masa magana da Ramla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta ce to Allah ka yi haƙuri. Sun ɗan riski baƙi ne a gidan da safen nan.
To ba damuwa. Eh, ba damuwa. Yawwa, na gode, yawa sauka lafiya. Kuɗi na inda suke.
Tare kuka zo da Jabir Abdullahi, ina kuma ya shiga?
A sai na ga garin ba hazo ake yi ba, rana ce tara tsakiya. Haka zalika baki saka gilashi a idonki ba, ballantana in ce ya dode idan kin kasa gane wanda kike kwaɗayin gani a gabanki. Amma ga mamaki ni tun daga nesa na gane wace ce Ramlatu. Ga ashe ni ne masoyin ƙwarai kenan, inda har na iya gane wace ce Ramlatu ta.
Kai malam, dakata, ba fa filin tambaya ko cigiya na je ba da zaka ware har ke kana gaya mun wa'annan zantukan naka. In dai kai ne Jabir ɗin da nake, to kai can ne to kuɗin Najeriya da ya batan kai ya sada ni da kai.
Haba Ramlatu, kada girman kai da ɗagawa ya sa ki raina mutane. Kallani, da me Allah ya rage ni? Da kyau, ilimi ko kuma me? Ya kamata ki rinka saka Kalamanki akan mizanin da ya dace.
Ya kamata ka san nan ba gidan ubanka ba ne da ka zo kake ɗaga min murya. Na baka minti 5 ka ja koɗaɗɗiyar rigar ka ka fita daga gidan nan. Idan kuma ba haka ba, ni ba zan sa hannu ba, zan sa karnukan gidan nan waɗa-waɗa da kai.
Ke? Alright.
Lallai ku da a ce ana lissafa butulaye na duniya, to ku tabbas kai ne mutum mafi shahara. Tun daga lokacin da sawayenka suka ɗauke daga gidanmu, ban gaza ci ko sha ba. Zuciyata take bugu bibbiyu, gabana yake faɗuwa. Menene makoma ajiyarka a gare ni? Ɗin baiko da nasara da kai.
Ramlatu. Ramlatu. Sunanki yana ɗauke da harafai bakwai. Haka zalika muna da kwanaki 7 a sati. Wallahi, wallahi sai kin bani haƙuri da kwana 7 ban haƙura ba. Haka zalika ina so ki sani sai kin yi sati 7 kina bibiya ta kina bani haƙuri. Wallahi, wallahi ba zan wani. Abu na ƙarshe, ina so ki san cewa ba a taɓa wulaƙanta ni. Duk duniya ba ɗan da ya taɓa wulaƙanta ni bai dawo ya bi. Ki riƙe wannan kuma ki sa shi a
Ikon Allah. Allah mai iko. Wato a rayuwata ban taɓa tunanin zan haɗu da zuri'ar gidan Abdullahi Mai Zare. Alhaji Abdullahi Mai Zare mutumin kirki. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta. Ni tunanina da ‘'yata ban taɓa tunanin cewa ya kamata a auri wani ɗan wani gida na masu hannu da shuni ba. Ni dai na fi so ta auri talaka. Tunda ni Allah ya hore mu ina da komai, zai fi riƙe min ita da mutunci ne kuma zan ji daɗin taimaka masa. To amma hakan ba dai ta yi kyan kai da Allah ya haɗa ta da irin jinin gidan Abdullahi Mai Zare. Allah ya taimake mu kuma Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
Ya aka yi na yi wa kaina ganganci? Me ya sa na yi watsi da soyayyar zahiri na karɓi ta gangan? Ya za a yi na gyara kuskure na? Anya kuwa lokacin tuba na bai gushe ba? Ina da sauran ragowar soyayya a cikin zuciyar Jimmala? Soyayya ta gaskiya ba ta taɓa gushewa gaba ɗaya. Abin mamaki shine menene alaƙar sanin da mahaifinta ya yi wa mahaifina? Anya babu wata ayar tambaya kuwa? Amma me yasa mahaifinta ya karɓe ni hannu bibbiyu ban ga sauyi ko ɗaya daga gare shi ba? Amma me isa mahaifinta ya karɓe ni hannu bibbiyu ban ga sauyi daga gare shi ba ko da sau ɗaya?
Sa al'amura na gaggawa tafi yawa a ciki? Me yasa ba na fahimta sai sanda da na sani ta zo min? Na yi wa kaina sauri a lokacin da ya kamata natsuwa ya kamata in yi. Anya ba wa'inda na cuta ba ne alhakinsu yake bibiya ta? Me ya kai ni sanar da Umma bayan ban tsaya na tantance waye Jabir ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ki da mutunci, ba ki da hankali ashe? To dama Hausawa sun ce ka so naka duniya ta ƙi shi, kuma ka ƙi shi duniya ta ƙi. Wannan shi ne tarbiyyar da baki a cikin gidan gidan? Saboda tsabar rashin mutunci da rashin hankali sai kin sa da yake kin kuke da ni a idan duniya, kin kuke da ni kenan, haka ke so ki kenan. Ni ina daga cikin masu baiwa gwamna shawara akan auren zawarawa, amma kuma a cikin gidana a ce ‘yata guda ɗaya tal ta gagare ni in aurar da ita. Wannan hauka ne wannan haka. Wannan rashin mutunci ne wannan. A ce mutum shida, mutum shida, ɗaya, biyu, biyu, uku, har mutum shida a cikin kuma a ce wai kullum ke kenan wai ke baki da wannan, wai za a ce kun zai tashi kun kai ga aure. Haka ake yi.
Abba, dan Allah ka gafarce ni. Wallahi ni ma ba a san raina haka yake faruwa ba.
Hauka ne kenan kake ko aljanu ko?
Ban sani ba ko akwai wanda ne wa laifi hakan yake faruwa da ni.
Kai ga zancen banza da wofi a cikin wannan magana. Ce miki akai a cikin gidan nan mun yi gadon hauka ko akwai ɗakin nan an shiga an kwana a cikin ana ɗaukar aljanu? Haka aka gaya miki? Duk abin ya taso sai dai ku ki abin da zaki sanin abin to shikenan. Ta riga ta faru ta ƙare. Ni yanzu zama gaba ɗaya ba na son ganin ki, ba na son ma in ga layin nan ma ki zo ki wuce ko da sanda, ba na so kada in ƙara ganin ki a nan. Leave my house. Saurara mana ce. I said leave my house. Get lost. Sha sha sha. Wake wa sanda, wake wa sanda.
Dan na faɗa miki tun kafin faruwan haka. Wai ke me ke damun ki ne? Ni fa ban ga amfanin baɗi babu rai ba.
To yanzu me abin yi? Dan yanzu ni ban san inda zan saka raina ba. Wallahi ina ruwa. Saboda Abba ya ce kar na kai jifa a cikin gidan nan, ban fita na bar masa gida ba.
Ba ki da wata mafita, domin lokacin da ake miki magana kunnuwanki toshe su kike.
Wallahi a ruwa nake. Mafita kawai nake nema. Ƙawata, kada ki ƙaurace min a lokacin da nake buƙatar taimakon ki.
Ke kika saka soyayyarki a kwarshin da ba za ki iya kwance gaskiyarki ba. Domin ke mace ce da kike da taste, taimako ɗaya zan iya miki tak.
Menene taimakon?
Zama na mutunci, zama na amana, baya ga mu'amala ta waje da kuma cikin gida da take kaiwa da kawo. Dukkanin abin da zai je ya zo da wata wadaƙa da kuke da wata dabarbajiya da kuke sha da rashin da gobe a cikin gidan nan. To sila ce da kuma taimakon fa Alhaji Abdullahi Mai Zare, mahaifin yaron nan Jabi. Saboda haka nan menene irin wannan zai dinga faruwa a cikin gidan nan? Na miki magana ba ɗaya ba biyu ba, sai na ce da ke ni ba zan shiga harkar yarinyar nan Ramla ba akan magana aurenta, tunda kin ga irin ɗabi'unta, kin ga irin jaye-jayenta, kin ga irin abin take yi. Na ce ba zan shiga ba. To ina so in sanar da ke cewa duk wani tuciya da kuke ganin kuna yi da kuma ni abin da na mallaka, mahaifin yaron nan Abdullahi Mai Zare Mahaifinsa Alhaji Abdullahi Mai Zare shi ne da taimakonsa da kuma silarsa akalla kai 75 na cikin dukiya ta fa ta hanyarsa na samu. Taimako da rufin asiri ba irin wanda ba Allah bai mu a duniya ba. To kuma shikenan Jabir iya matsayin na ɗauke shi ɗana na ciki na, kuma a cikin gidana za a ce za a wulaƙanta zuriya Abdullahi Mai Zare? To ba wai a nan gidan ba, duk duniyar nan kaf gaba ɗaya ba inda zan saka fata in taka in shiga kuma a ce wai a wajen nan ana ƙoƙarin wulaƙanta zuriyar Abdullahi Mai Zare, kuma ni in ba da gudunmawa ko in yadda bari kuma a cikin gidana. To gaskiya fi sabilillahi ku ɗauki hanyar za ku ɗauka don a zuwa lafiya da ni.
Bai kamata ka ƙona gidanka ba, ka wulaƙanta. To yanzu da kake cewa za ka kore ta, in ka kore ta ina za ta? Ne ya dace da kai haƙuri Alhaji. Ni zan yi maganin abu, zan ɗau mataki.
Kin yi alƙawari ko kin ɗauka? Ai kin yi ko kin ɗauka da bambanci.
Na ɗauka.
Fanna, ina so a kiyaye. Kada yi abin da fa raina zai dugunzuma ya ɓaci ba, in fa ɗauki matakin da dukkaninku ba zai muku daɗi ba ba. Ina fa gaya miki fa Fanna.
Komai zai yi.
Ya dai rage naku dai.
Na da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Na manta ban maka Allah sanya alheri ba. Jummala ta yi aure yau kwana 3.
Daman dalilin nima da ya kawo ni nan gurin kenan, in sanar da kai cewar nan da kwana 3 insha Allah Jimmala za ta dawo gari.
A Jimmala, Jimmala, dan Allah in ba za ki damu ba ina so za mu yi magana.
Lafiya malam, ka san ni? Baka da labarin na yi aure?
Lafiya malam, me ya faru? Kana da wani personal issue da matata ne?
Idan ku abin da kuke gaya min tabbas gaskiya ne, to tabbas ka aikata babban kuskure.
Kuskure? Ai ba aibu bane. Babu mamaki zan iya aikata kuskure, musamman kasancewa ta ɗan adam kuma musulmi. Amma zan so in ji kuskuren da na aikata domin in samu in gyara shi.
Tabbas ko shakka babu, idan har aurenka da Jimmala ya tabbata gaskiya ne, wallahi tallahi aurenka bai yi ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa auren nan da akwai lam'o'i da yawa a cikinsa, saboda ta saƙa shi ne da kwarashin da ba za ta iya warware ka.
Umma, ba na jin abin da ya faru tsakanina da Jabir zai sake dawowa gare ni a karo na biyu.
Dukkan abin da Jabir ya faɗa maka gaskiya ne, babu ƙarya a cikinsa. Babu yadda na iya, dole na sanar da kai abin da baka sani ba.
Murya, kada ki sani a duhun da ban iya fahimtar waye mai gaskiya ba. Ni ko ke ko shi. Me ya ruguza min aure na? A kuma ta yaya? Shin babu fahimta tsakanina da ke ne? Ko kuma sadakin da aka ɗaura mana aure ne bai kai ga hannunki ba?
Abu guda ɗaya kuma da zaki ƙoƙarin yi shine ki saisaita kalamanki wajen yi masa magana.
Wallahi zan yi duk abin da kika ci. Kawai dai ina kallon yadda aka yi rabuwa ne tsakanina da Jabir. Jabir ya sa na shiga uku. Ni kan ina cikin tsaka mai wuya.